Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على ذاتك الذي تفرى منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shahanai da malamai da sharifai da almajirai ƙanana irin mu, muna sallama da kuma gaisuwa da ziyara zuwa gare ku. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da sirrika muhimmai ingantattu kuma mujarrabai insha Allahu ta'ala. Sirrika ne waɗanda lalle za a ji daɗinsu sosai kuma za a mana addu'a ta alkhairi bi iznillahi ta'ala. Insha Allah sirri na farko da za mu bayar shi ne sirri ne na jalabi na samun kuɗi za a ce insha Allah mai yawan gaske. Eh, sirrin jalabi ne na kuɗi insha Allah ta'ala. Ana rubuta wannan hatimi akan takardan kuɗi kamar ₦1,000 haka. Sai a rubuta shi, idan aka rubuta shi yawwa in ya bushe sai a saka shi a ƙasan sallaya. A ƙasan sallayan da za ka yi aiki sai ka zauna a kan shi. Amma za ka sa shi ta gaba ne, na'am ba zama za ka yi a kan shi ba, za ka sa shi a ƙasan sallayanka ta gaba insha Allahu ta'ala, ko kuma ka ajiye shi a gabanka, ba ma sai ka sa ƙasan sallayan ba, ka ajiye shi a gabanka wurin da kake aikin kana kallo kana wannan wurdi insha Allahu ta'ala. Shi wurdin shi ne ana yin shi bayan sallan asuba da kuma bayan sallan isha kawai kullum insha Allah. Yanda wurdin yake shine jalla ja'aban mali dirhamiyu, jalla ja'aban mali dirhamiyu, jalla ja'aban mali dirhamiyu, jalla ja'aban mali dirhamiyu, kafa 369. To lalle kullum kana wannan to ba za ka yi mamaki biznillahi ta'ala. Amma in ka gama kamar wuridin na sati ɗaya haka, to kuɗin sai ka ɗauka ka yi sadaka da ita. To lalle za a sha mamaki biznillahi sosai wajen samun ninkin ba ninkin su biznillahi ta'ala. Sannan kuma sirrinta na biyu, ana waton sirrinta na biyu shi ma na gefen samun kuɗi sosai insha Allahu ta'ala. Ana rubuta hatimin nan akan waton wannan hatimi kenan. Ana rubuta shi akan ƙasa mai tsarki ko kuma ka rubuta shi akan takarda mai kyau. Sannan sai ka ajiye shi a ƙasan sallayanka. Eh, ka ajiye shi a ƙasan sallayanka ko kuma ka ajiye shi a gaba. Insha Allah bayan ka gabatar da miftahul amalinka. Amma ana rubuta buƙata a tsakiyar hatimin. Insha Allah bayan ka rubuta, bayan ka miftahul amali ka ƙudura buƙatanka bayan wanda ka rubuta a tsakiyar hatimin. Sai.
Sai kuma ka yi wato wuridin ƙafa, da ka yi wuridin ƙafa 403, ƙafa 403, ƙafa 403. To lallai biiznillahi ta'ala buƙatan ka zai biya, za ka samu kuɗi sosai. Sari'an biiznillahi ta'ala za ka ganin hatimin insha Allahu yanda yake. Lallai wannan sirri mujarrabi ne, an jarraba shi insha Allahu. Sai kuma sirrin da za mu bayar na biyu, sirri ne wato na sirri ne na alam nashara. Sirri ne na alam nashara wanda ake yin shi tsawon kwana 7. Sirri ne na jalabi mai girman gaske. Biiznillahi ta'ala yanda ake yin aikin shi ne. Ranar farko kenan, ranar Juma'a ake fara aikin. Bayan an gabatar da miftahul amali, za a karanta ya Allahu, ya Allahu adadin aikasha 1111. Sannan kuma sai a karanta alam nashara ƙafa 100. A rana na biyu kuma ya laɗifu, ya laɗifu 1111 ranar Asabar kenan. Sai a karanta alam nashara 1000 in ƙafa 100. Sai kuma ranar Lahadi za a karanta ya Maliku 1111. Sai kuma a karanta alam nashara ƙafa 100. Sai kuma ranar Litinin a karanta ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru 1111. Sannan sai a karanta alam nashara ƙafa 100. Sai kuma ranar Talata a karanta ya Shakuru 1111, a karanta alam nashara ƙafa 100. Sannan kuma sai ranar Laraba a karanta ya Razzaku, ya Razzaku 1111. Sannan a karanta alam nashara ƙafa 100. Sai kuma ranar Alhamis za a karanta ya Hakimu, ya Hakimu, ya Hakimu 1111. Sannan sai a karanta alam nashara ƙafa 100. To biiznillahi ta'ala aka yi haka sai a samu sadaka a yi, lalle za a ga abin mamaki biiznillahi ta'ala, musamman ma in mutum ya yi shi akan neman fatahi da buɗin harkoki. To lalle zai yi mamaki sosai wajen samun fatahi da duk wani buƙatan shi na rayuwa da samun arziki biiznillahi ta'ala. Shi ma mujarrabi ne. Sai kuma sirri na gaba da muke son bayar shi ne, shi kuma na kiran jama'a ne. Eh, na kiran jama'a. Lalle kuwa wanda yake kasuwanci ko wanda yake wani sayar da wani abu dai da ya shafi jama'a, hulɗa na jama'a, yake so ya kira jama'a su zo su saya. To ga nan sirri mun fito da shi biiznillahi ta'ala, mujarrabi mai girma, kar a yi wasa da shi. Eh, wannan sirri ne lijalabin nasi ilaika, wato na kamar a ce ma sirri na kiran mutane zuwa gare ka. Bayan ka gabatar da miftahul amali, ana fara aikin ranar Juma'a. Bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta suratul Fatiha da kitabi ƙafa 1, salatul fati ƙafa 7. Sai kuma ka yi wuridin ya Jami'u, ya Jami'u. Za ka yi wuridin ya Jami'u. Za ka yi wuridin ya Jami'u ƙafa 130, ƙafa 113. Sannan sai ka yi rabbana la tazarni fardan wa anta khairul warisina ƙafa 113. Sannan sai huɗuban, ga nan huɗuban za ku ga. Allahumma inni as'aluka ya Allahu ya Jami'u bi haqqi hazihil ismil wa bi sirri hazihil ayatil mubarakati an tuwajjaha ilayya wujuha Wujuhan khalqika kullihim bil muhabbati wal mawaddati ma'a amwalihim ɗau'an aw karhan lailan wa naharan fi kulli zamanin wa makani. Ya Allahu ya jami'u, ya Allahu ya jami'u, rabbi la tazarni fardan wa anta khairun warisina. Kafa 11. To ana so mutum ma inda hali ya dawwama ga mai kiran neman kiran jama'a kulli yaumin, ana so ya dawwama da karatun wannan sirri da na bayar kulli yaumin. To tara ajaban min, wato zai ga ainihin abun mamaki na kulli yaumin zai dinga samun baƙin 'yan kasuwa da masu zuwa sayayyan kayansa, maza da mata, yara da manya, masu kuɗi da talakawa. Insha Allahu ta'ala, lalle wannan sirrin kar a yi wasa da shi insha Allahu. Sai kuma sirri na gaba da za mu bayar, sirri ne na sunan Allah Shaijaka Zishu. Sirri ne mai girman gaske fa na sunan Allah Shaijaka Zishu insha Allahu ta'ala. Sirri ne da yake aiki akan samun arziki da kuɗi masu yawan gaske bi iznillahi ta'ala fi kulli yawmin. Lalle yana janyo arziki da alkhairai iri-iri, kuma yana sanya ijaba da kuma soyayyen mutane gare ka da jan hankalinsu. Lalle kuma yana jawo sababi wanda zai zama kamar a ce ma dalilin samun arzikin mutum bi iznillahi ta'ala. Duk da an san kaddara, ba wanda yake haye kaddaran shi, amma Allah yana iya canja wa mutum kaddara ba tare da, me za a ce, ba tare da shinansa ba bi iznillahi ta'ala, kuma yanda ya so. To lallai yan uwa, kar a yi wasa da sirri na Shaijaka Zishu, wallahi sirri ne babba insha Allahu ta'ala. Kuma sirrin nan kai dai yana da ajaib da yawa, shi ya sa muka taƙaita shi kaɗan saboda nauyin bidiyo insha Allahu ta'ala. To za a ga bayan an gabatar da Miftahul Amali, ana fara aikin ne ranar Lahadi. Bayan an gabatar da Miftahul Amali, za ka kawo wuridin ya shayi jakazishu, ya shayi jakazishu, ya shayi jakazishu 1743. Sannan kuma sai karanta ya Razzaku ya Fattahu ya Ganiyu, ya Razzaku ya Fattahu ya Ganiyu 9999. Sannan sai wannan hatimi, sai wannan hatimi akan waton ƙasa mai tsarki da kuma niyanka tsakiyar hatimin. Za ka tsakiyar hatimin saman shi an sa Allahu, tsakiyar an sa ismuhu, ƙasan kuma an sa Muhammadu. To wanda aka sa ismuhun nan, wato ana nufin niyanka, kamar ka sa buƙatanka, buƙatanka sai ka sa alamalu wasaubu wa da'amun ko kuɗi da kaya da abinci. Haka za ka yi kuma ka rubuta kan yashi mai tsarki. Kullum ka lazimci wannan aikin tsawon kwana 7 tukunna ka ga fatahin shi, ka ga buɗin shi kafin ma ka ci gaba da yi. To lallai za ka yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Lallai wannan sirrin kar a yi wasa da shi insha Allahu, kamar yanda muka ba da shi haka yake da yardan Ubangiji. Sai kuma sirri na gaba da muke so mu yi dai kawo shi insha Allahu. Sirri ne wato farko akwai wani sirri wanda shehin malami Sheikh Muhammadu Gibrima Zulma Arif Allah ya ƙara masa yarda, ya bayar na wani hatimi game da masu matsalan iskokai. Eh, matsalan iskokai kowane iri ne. To lallai wannan hatimin yana yi sosai insha Allahu ta'ala. Yana yi sosai insha Allahu ta'ala. To shi ne muke dubo shi. Yauwa 'yan uwa, bayan kafin mu ba da shi, kun san wannan mun taɓa bayar da shi. Mun ce duk wanda iska ya dama, iska kowane iri ne, ya ƙi fita a jiki duk taurin kanshi, aka rubuta wannan hatimi. Idan aka rubuta wannan hatimi, aka yi laya aka ɗaura wa mara lafiya, to iskan zai ƙara ya fita. In kuma bai fita ba zai ƙone. Dole dolen shi ya fita insha Allahu ta'ala, lalle kuwa. To yana da matuƙar amfani sosai insha Allahu ta'ala. To Allah samu na ga wancan hatimin ma. Na ga sai duddubawa nake yi, ban gan shi ba. To, Allah ya sa an gan shi a kusa-kusa dai. Lalle kar a yi wasa da surukan nan da muka bayar. Wallahi suruka ne manya muhimmai, ingantattu, mun fito mun ba da shi saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin fatan addu'an kirki daga mutanen kirki insha Allahu ta'ala. To muna ga hatimin nan fa ya yi wahalan samu. Sai dai wataƙila in dai ba mu gan shi ba, sai in mun sake a bidiyo na gaba za mu iya ɗaura wa 'yan uwa hatimin ɗin insha Allah. In kuma Allah ya sa mun gan shi to. Abin mamaki, wallahi ban ga hatimin ba, kuma ba wani nisa yayi ba. Amma na neme shi, abu in ka zo nema dai sai ya yi ta baka wahala. Yawwa, ga hatimin nan. Allah ya sa za mu gan shi. Bari ma na yi screenshot nashi domin fitar muku gan shi da kyau insha Allah. Ga nan yanda hatimin yake. Wallahi sirri ne, babban sirri 'yan uwa. Kar a yi wasa da shi insha Allah. Za ku ga an ce fa'idatun dafa'ul jinni, dafa'ul jinnil azim, haza sirrin shaykhu Muhammadu Gibrima, taktubu katimu saba'a kulli yawmin, kulli yawmin yashraba ila sab'ati ayyamin, sirrul mujarabi sahih. Wannan sirrin ana rubuta hatimin ne kawai kullum ƙafa 7, a wanke a sha har zuwa kwana 7. Hatimin ƙafa 7. To duk mai matsalan iska ko wanda yake neman kariya da dafa'i kar iska ya shige shi, to lallai wannan zai yi mamaki bi iznillahi ta'ala, domin sirri ne babba insha Allahu ta'ala. Lallai kuwa, to a nan za mu dakata dai, kar mu ɗauko abubuwan da yawa. Masha Allah, sai Allah ya sake ba mu iko. Kuma 'yan uwa dai muna tunatarwa kar a manta a danna mana subscribing, sannan a danna liking, kuma a danna wato a yi sharing bidiyon wa 'yan uwa almajirai saboda amfana. Masha Allah.